Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullahi salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Ya ‘yan uwa masu kallon mu da masu sauraro a duk inda kuke a faɗin duniya, nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatar an yi shigulgulan sallah an kammala lami lafiya. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ladan da yake baiwa waɗanda suka yi waɗannan ibadu a cikin watan azumi, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu wannan lada. Waɗanda kuma ya gafartawa, muna roƙon Allah ya sa muna daga ciki, mu da iyayenmu da kakanninmu da malumanmu da masoyanmu da wanda muke son su don Allah da wanda suke son mu don Allah. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki duka ya zama ya ‘yanta mu daga cikin wuta. To ya ku yan uwa masu sauraro, yau an sake dawowa filin amsa tambayoyinku, filin fatawa. Fili ne wanda yake yana da matuƙar mahimmanci kuma muna amfana ƙwarai da gaske. Wataƙila mu ce mu da ake tambaya mun fi amfana fiye da waɗanda suke yin tambayan, saboda wani zai yi tambaya hankalin mutum bai kai kan wannan abun ba, amma wani bawan Allah zai tambaya, zai baka dama ka je ka yi bincike ko ka je kai ma ka yi tambaya domin ka samu ka ƙaru. Saboda haka muna godiya ƙwarai da irin waɗannan tambayoyi da ake yi. Kar a manta, a lokacin da mutum zai yi tambaya ya rakkaza, ya zama ya haɗa hankalin shi wuri guda, kuma ya san me zai tambaya, ya tambayi kuma abin da zai amfani al'umma, ya amfane shi, amfani al'umma. Sa'annan mutum ya rage akwatin talabijin shi, ƙaran akwatin talabijin shi, ya nisanta daga wannan wuri don kada zama ba a ji abin da yake faɗa ba. Kafin a buɗe layi, tunda mun zo bayan sallah, yanzu ibada ba ta ƙarewa. Allah maɗaukin sarki yana cewa la'in shakartum la'azidannakum, lallai idan kun gode to zan ƙara muku. To yana daga cikin alamar godiya idan mutum ya yi ibada, yana alaman karɓan ibadar shine mutum ya bi da ita da wata ibada ta musamman. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya da wannan al'umma zuwa ga falalan azumin sitta Shawwal. Ana cewa sitta Shawwal wana azumi guda shida a cikin watan Shawwal. Wannan azumi ɗin Annabi sallallahu alaihi ya kwaɗaitar da mu cewa za a yi su ne bayan an sha ruwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sama Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyamid dahar. Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya azumin watan Ramadan sa'annan kuma ya zo ya bibiye shi da azumi guda shida a cikin watan Shawwal, to kamar ya yi azumin shekara ne guda. Imamun Nawawi, Allah ya ƙara mishi, Allah ya rahamshe shi, yana cewa malamai sun yi bayani cewa abin da ya sa azumin ya zama kamar azumin shekara guda, saboda Allah maɗaukin sarki ya sanya a aiki ɗaya yana da lada 10. Kowane aiki ɗaya yana da lada guda 10. To idan ka ɗauki watan azumi ka cokan ɗin shi, to za ka samu cewa yana daidai da kayi azumin wata 10 kenan. Idan kuma ka ɗauki azumi guda shida wanda za ka yi, yana daidai da kayi azumi guda na wata 2 kenan. To kaga ga wata 10 ga wata 2, an samu Shekara guda kenan, wato kamar kayi azumi na farilla na shekara guda kenan. Wannan yana daga cikin falalar Ubangiji da luɗufin shi da tausayawan shi da san al'ummar Annabi sallallahu da shiga cikin rahama. Kun ga sallah biyar muke yi, amma saboda falala da luɗufi na Ubangiji asalinta sallah 50 ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga roƙo, aka rage aka rage har aka da ita salloli guda biyar da muke yi. Amma a wurin mu salloli guda biyar, a wurin Allah maɗaukin sarki salloli 50 ce. To kaga wannan azumi shi ma idan mutum ya yi shi na wata guda ne, gashi Allah maɗaukin sarki ya mai da shi na wata 10. Wata 10 ba shekara ba ne. Sai Allah ya ƙara mana wata falala da wani bonus, sai Allah ya sanya mana wata 2, a ce mu ƙara azumi guda 6. Saboda haka muka samu azumin sai zama na shekara guda. Kenan ɗan uwa musulmi da 'yar uwa, kenan idan mutum ya yi wannan azumi na Ramadan, to dalili na ya gode wa Ubangiji saboda Allah ya datar da shi ya yi azumin watan Ramadan, shine sai ya zo kuma ya yi azumin sitta Shawwal. Wannan ya nuna kenan ya gode wa Allah maɗaukin sarki. Hafiz Ibn Rajab yana cewa duk lokacin da mutum ya yi aikin alkhairi, to idan ana so a gane cewa an karɓi wannan aikin alkhairin, to sai a gan shi ya bibi wani aikin alkhairin kuma da shi. Hakanan kuma akasin wannan, idan Allah zai saka mutum idan ya yi sharri, in ya yi saɓo, to in Allah zai saka maka sai saka wa mutum sai je ƙara yin wani saɓo ɗin. Idan alkhairi kai sai Allah ya saka maka sai kai wani alkhairin. To saboda haka ya ƴan uwa, kenan aikin alkhairi ya kamata mu dinga ƙoƙari muna yin shi sosai, muna ijtihadi. An tambayi Bishir al-Hafi rahimahullahu ta'ala cewa waɗansu mutane sun ba da muhimmanci a watan azumi, sun yi ibada, sallah da azumi da shauransu. Sai ya ce kai tir da wa'annan mutane wa'anda ba san Allah ba sai a watan azumin Ramadan. In watan azumi ya ƙare sai kuma kaga sun watse. Allahu akbar. Hakanan yanzu muka fara gani a masallatanmu. Da watan azumi masallaci ya cika, hatta sallan asubahi har akan titi ana yin shi, masallaci ya cika an fito har waje. Amma yau masallaci ya zama miskini, ba kowa sai wa'anda suke bautawa Allah, ba ruwansu da watan azumin Ramadan ko ba watan azumin Ramadan ba, suna bauta Allah a kowane lokaci. To su ne wa'anda suke bauta masa. Wannan azumin sitta Shawwal ɗin yana da fa'idoji ƙwarai da gaske. Kamar yadda sallah take da nafilfilinta, akwai sunanin rawatib, to haka ma kaga azumi Allah maɗaukin sarki ya sanya mana shi. Zaka yi kafin Shawwal, zaka ga cewa mutum ya yi azumi, sannan Ramadan ya zo, sannan kuma Shawwal a cikin Sha'aban mutum ya yi azumi, sannan kuma sai ya zo ya yi a cikin Ramadan, sannan kuma ya zo ya yi a cikin Shawwal. Kaga kamar ya yi nafila kenan, sannan ya farilla, sannan ya zo ya sake nafila, kamar yadda muke a shauran sallolinmu. A azumin Ramadan idan mutum ya yi shi, akwai kurakurai da suke faruwa a cikin watan azumi. Saboda haka so da dama idan mutum ya yi kuskure a farilla, a ranar tashin kiyama akan ɗauka ne a cikin nafilfili sai a cika mishi. To kaga bawan Allah, idan mutum ya yi kuskure a cikin watan azumin Ramadan ba tare da ya sani ba, kenan idan yana yin sita Shawwal, Allah maɗaukin sarki zai ɗauka ya cika masa a cikin wannan. Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallah har kafofin shi suna kumburi, har suna tsatsagewa. Nana Aisha ta tambaye shi, ya Rasulullahi, ya kake ba kanka wahala bayan Allah ya ce ya gafarta maka zunubanka, ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhara, Allah ya gafarta masa duka. Sai ya ce, afala akuna abdan shakura? To shikenan, ni kuma yanzu ba zan zama gode wa Ubangiji ba? To haka ma kai ma ya kamata, Allah ya baka dama ka samu kanka a cikin watan azumi. Yan uwanka nawa, abokananka nawa, aminanka nawa, wanda yanzu in ka duba azumin bara an yi da su, amma na bana ba a yi da su ba. Amma kai Allah maɗaukin sarki ya ba da dama, ya baka dama, ya sake baka dama ka sake tuba. To sai ka gode wa Allah maɗaukin sarki wajen yin wannan azumi. Shi yasa ma Allah maɗaukin sarki a ƙarshen aya Allah yake cewa walitukmilu idda walitukabbirullaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kaga ashe sai sanya godiya wa Ubangiji. Ku cika azumin watan Ramadan, Sa'an nan kuma ku dinga yawan kabarbari. Don haka daga ran da aka ce an ga wata, aka fara kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd, aka dinga nanatawa. To wannan shine, to shikenan wannan azumi zaka yi shi zai zama ya cike maka gurbin abubuwa. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya tabbatar mana da digadiganmu, ya sanya kuma mu samu wato daman yin wannan azumi a cikin ƙoshin lafiya. Akwai abu da nake so in tabbatar mana. Malamai sun samu saɓani tsakanin shin wannan watan azumi, wannan Shawwal azumi shida ga wanda ake bin shi bashin azumi, shin zai yi rama shi, zai fara ramuwan ne, ko zai yi azumin sita Shawwal? Waɗansu sun tafi akan zai yi sita Shawwal ɗin shi sannan kuma ya zo ya rama. Amma magana ta inganci shine idan muka dubi hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadan thumma atba'ahu sitta min Shawwal kana ka sawmid dahar, ka siyamid dahar. Man sama Ramadan, wanda ya azumin watan Ramadan, kenan wanda ya azumin watan Ramadan gaba ɗaya, dan mun ce watan azumin Ramadan yana ɗaukan wata 10 ne, to wanda ya sha kaga bai azumin watan Ramadan, yayi wani sashi ne na watan azumin Ramadan. So idan ya zo ya yi sita Shawwal, ya yi sita Shawwal ne ba tare da ya gama azumin Ramadan ba. Sannan ko a hankalce mutum yana bin ka bashi, bashi na abubuwa masu muhimmanci ko kuɗi, mu ce kuɗi mai yawa, sai kuma ka zo ka ɗauki kyauta kana bashi. Maimakon wannan kyautan ai kamata ya yi ka fara rage masa wannan bashin. Saboda haka magana mafi inganci shine tunda watan yana da yalwa, to mutum ya yi me ya zama ya fara biyan bashin. In ya gama biyan bashin da ake bin shi, in akwai shauran lokaci, to shikenan sai mutum ya fara sita Shawwal. Ko da Allah maɗaukin sarki ya sa watan ya ƙare bai kammala ba, Allah maɗaukin sarki ya gani ya shi kuma zai ba shi lada. Ai kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ne, duk mutumin da ya kasance yana yin aikin alkhairi, mutumin da ya kasance yana yin aikin alkhairi, sa'an nan kuma sai ya zo wato na jin hadisin yana cewa idza marida al-abd aw safara kataba Allahu lahu ma kana ya'malu sahihan muqiman. Idza marida al-abd, idan bawa yana aikin alkhairi sai ya zo ya rashin lafiya ko kuma ya yi tafiya, to Allah maɗaukin sarki zai rubuta mishi ladan da wato yake, Allah zai rubuta mishi lada na aikin da yake yi. To alhamdulillah, wane ne akan layi?
Ni ce Zara ne daga Saudiya.
Wace?
Zara ne daga Saudiya.
To Zahara, Malama Zahara, barka da sallah.
Barka da malam, kun sha ruwa lafiya?
Alhamdulillah, mun sha ruwa kalau alhamdulillah, da fatan an fara sita Shawwal.
Insha Allah gobe za mu fara.
To Allah ya taimaka. To menene tambayar ki?
Malam, tambaya na shine lokacin da ina da ciki mijina ke cewa sai ya zubar da ciki. Ni kuma nace ba zan zubar da cikin ba muka haifi yaron, kuma yanzu ya nuna yaron cewa kwata-kwata baya son yaron, ya ta mar wulakanci kala-kala. Ni kuma akan sai in yi zuciya in yi ta faɗan abu ba daidai ba, ni kuma in yi zuciya in yayi magana in ce in ba ka son shi ko kashe shi ma kai.
Malama Zahara, kan na yanke ki Malama Zahara, bari mu baki shawara. Irin wannan maganar maimakon ki faɗa duk duniya tana ji, karɓi lamban wayata a can wajen wayannan sai mu tattauna, a baki shawarwari ko yafi.
To shi kenan, to tambaya na to na biyu kuma.
Na gode sosai. Eh.
Daman to lokacin muna yara mun ce baban mu ya saka mu islamiyya ba zai saka mu ba, sai ya ce sai dai na allo.
Na'am.
To da su da na samu haka ne na samu kanshi na shiga na allon, kuma wai na shiga na islamiyyan daga baya ko ban san waye ba ne, yanzu gashi yanzu yana ta faɗa ya ci da me hukuncin shi a kai?
To shikenan tambayan?
Shi ne bas tambayan nawa.
To mun gode Malama Zahara, Allah ya saka miki da alkhairi. In dai an shiga makarantar allo din an yi karatun Alkur'ani, daga baya aka zo aka yi na islamiyya din, babu komai ai. Saboda su iyaye a da a sha'anin karatun Alkur'ani shi suka ba muhimmanci sosai. Shi yasa aka samu mutane da dama sun haddace Alkur'ani amma ba san wasu da yawa ba san harkan addini ba. To tunda yanzu har ƙirga kin gano karatu na islamiyya shine na sanin addini da sanin Ubangiji, abinda Allah maɗaukin sarki yake buƙata, to sai a yi. Su kuma iyaye Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, sun yi ne da kyakkyawan manufa.
Yanzu sai a yi ta musu addu'a. Fa'idan kenan mutum ya samu yaro na gari, idan ya yi ilimi sai ya ci gaba da masa addu'a tun yana raye har bayan ya mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da albishir ga irin mutanen da suke barin 'ya'ya na gari, ya ce idza mata bin adam in qata amaluhu illa min thalathin. So akwai wasu tambayan kuma da aka sake. Wane ne akan layi?
Salamu alaikum.
Alaikum salam da wa muke magana, daga wacce ƙasa?
Daga Saudiya ne.
To wace ce?
Aisha ce, Aisha ce malam.
To Malama Aisha, da fatan an yi sallah lafiya.
Ina wuni malam?
Lafiya kalau, alhamdulillahi. Menene tambaya?
An yi sallah lafiya?
Wallahi mun yi sallah, alhamdulillah. Mun yi sallah kalau, alhamdulillah.
Kuna na kalau?
To menene tambayar ki? Muna lafiya, alhamdulillah. Akwai tambaya?
Eh, ina da tambaya ne malam akan game da uba akan ƴaƴansa.
Na'am.
Eh.
Rage karan talabijin ɗinki ko ki nisanta daga jikin talabijin ɗin.
To malam, ina da yara na ne a gidan babansu guda biyu.
Eh. Yara biyu.
To kuma mun rabu da baban nasu. Eh.
Na'am.
To da muka rabu da baban nasu, to baban nasu kuma idan ya tashi kamar yin kayan ɗinkin sallah ‘ya'yansa duka, to ba zai iya mu wa'annan nawan ba.
Na'am. Na'am.
Kuma ko abu ne zai siya wa ‘ya'yansa, to ba zai siya wa ‘yancan ba, ba zai siya wa ‘ya'yana ba, amma duka wa'yancan sauran ‘ya'yansa wajen rai tara duk zai siya musu komai da komai.
Haka ne.
Amma ni kuma a nawa ne ba zai yi musu komai ba.
Haka.
Wallahi.
To shikenan, shine tambayar taki?
Eh, duk komai sai dai ni ne zan mutu, amma shi ba abin da yake yi wa ‘ya'yana wallahi.
To shikenan. Na gode Malama Aisha. Zaki ji amsa insha Allah ta'ala.
To na gode ma.
Madalla.
To shi kenan malam.
To Malama Zahra, da fatan na amsa miki taki tambayan, sai kuma wata akan layi. Wane ne kuma akan layi?
Suleiman Yakub daga Sudan.
Malam wane?
Suleiman Yakub daga Sudan.
To Malam Suleiman daga Sudan.
Malam, ni ina da tambaya akan zakka wadda ake fiddawa ta azumi.
To zakatul fitr kenan.
Eh, in ya zan lokacin azumin ya to kuma kai baka da shi,
Na'am. Na'am.
ya yiwu bayan idi ka samu barraha ka hidda?
Na'am. To shikenan, shine tambayan ka ko?
Ina da tambaya na biyu.
To menene tambayar?
Tambaya ta biyu,
Na'am.
wato in mutum ya watan ga na Shawwal da ake azumi guda shida a ciki, za ka ɗauke su ɗaya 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 har guda shida ne, ko za ka ɗauka ka aje kuma ka ɗauka ka aje?
Na'am. Na'am. To insha Allah.
Eh, shi ne tambaya ta na biyu.
To na gode Malam Suleiman, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode, na gode.
Za ka ji amsarka insha Allah ta'ala. To Malama Zahara, kamar yadda muka faɗa, insha Allah ta'ala amsa kita abin nan, sai kuma ita Malama Aisha. Malama Aisha mai yara guda biyu. Yaran nan ai ba naki ba ne, kina cewa yaranki yaranki yaranki, ai yaranku ne da ke da shi duka naku ne. Kuma ke akwai abin da Allah ya ɗora miki a kansu, shi ma akwai abin da Allah ya ɗora mishi a kansu. Idan babansu ya ƙi ya saya musu wasu kaya da shauransu, ke kin saya musu iya abin da zaki yi. Zaki amsa naki tambayan a wajen Allah, shi kuma zai amsa, ba wai baya kaunan su ba ne, ai ƴaƴansa ne. Saboda haka shi ki ƙyale shi da wato nauyin da Allah ya ɗora mishi, Allah zai tambaye shi. Ke kuma ki iya ƙoƙarin ki, kar ki dinga ɗaukan abin ki ce ai saboda ƴaƴanki ne baya yi baya yi baya yi, ke kuma kina yi har ki zo ki ɓata naki aikin. Almuhim dukkan ku ku ne kuka haɗu kuka samar da wa'annan yara, kuma kowa yana da abin da Allah zai tambaye shi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannen ku Allah zai tambaya. Ke ki iya ƙoƙarin ku, in akwai lokacin da zaki iya mishi nasiha ne ko ki ja hankalin shi, to ki iya wannan. In ba haka ba, musamman ma da yake kuma kun rabu yanzu akwai matsala, wataƙila ke kina wajen wani mijin, shi kuma yana da wata matar, to dama akan samu wannan. Wannan daga cikin illoli na rabuwa, musamman in akwai haihuwa a ciki. Amma shawarar da zan baki shine ki tsaya sosai, ki kau da kanki, ki tsaya in ke kina da daman da zaki iya musu abin da zaki yi, ki musu. Allah maɗaukin sarki zai baki lada, zai kuma cike miki gibi na kurakuran da ka yi. Shi kuma idan ya yi abin da ya yi, in alkhairi ne, kun sani dai dama duk mutumin da ya yi adalci, 'Ya'yansa, to Allah maɗaukin sarki shi zai ba shi lada. In ko mutum ya yi zalunci a 'ya'yansa, Allah maɗaukin sarki shi ne zai kama shi. Saboda haka tunatarwa ne naki, wannan shine shawara da zan baki. Malam Suleiman daga Sudan yana magana akan zakatul fitr. Idan mutum ba shi da ita, zakatul fitr ana cire ta ne kafin a je sallar idi. Sannan wanda ba shi da shi, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, ba ce ka ci bashi ka yi ba, sai abin da ma ya ragu daga cikin abincinka ne zaka cire ka bayar. In ko baka da shi, to ta faɗi a kanka. Domin asalin zakka ma da ta zama rukuni daga cikin rukunan addinin musulunci guda biyar wanda Allah maɗaukin sarki ya wajabta, wanda ba shi da shi ta faɗi a kan shi. Saboda haka wannan ma idan baka da shi ta faɗi. Idan ka dawo daga idi sai kuma Allah ya hore maka sai ka cire, wannan ka cire sadaka ne, amma ba zakar fidda kai ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Tambayan ka ta biyu, sitta Shawwal, shin ana yin shi ne a jere? In mutum ya fara daga yau ba zai gama ba, ba zai tsaya ba sai ya yi kwana 6, ko ana yin shi ne a farraƙe, abin su a bambance, a yi shi yau a huta, gobe, jibi, gata a yi, ko yaya? Wannan asalin azumi ba na farilla ba ne, ba kuma azumin kafara ba ne. Azumin kafara ne ba a so a yi shi a yanke, amma wannan azumi ne na nafila, kuma an kwaɗaitar da shi kamar yadda aka kwaɗaitar da sallan rakatayil fijir, haka aka kwaɗaitar da wannan sitta Shawwal ɗin. Sai dai shi za ka iya yin yau, gobe ka huta, jibi ka huta, gata ka yi shi. In ka ga dama za ka iya yin su a jere, in ka ga dama kuma za ka iya yin su a ɗaiɗaike, yadda duk ka so, kafin dai watan ya ƙare ya zama ka yi azumi guda 6 a ciki. In ka ga dama za ka iya yin biyu a goman farko, ka yi biyu a goman tsakiya, ka yi biyu a goman ƙarshe. Ya koma abin ya dangana ne da yadda shi mutum ya samu. Wani farko farkon nan an gama azumi daman bai son cin abinci, abinci yana cakuɗa mishi cikin shi, yana ruɗewa, saboda haka in ya fara ma baya tsayawa sai ya gama. Wani kuma yana da larura, don haka yana da buƙatan ya ci abinci, so sai ya yi ya huta. Duk yadda ka yi, Malam Suleiman, babu matsala. Allah maɗaukin sarki ya taimaka mana. To kafin har yanzu akwai wani akan layi?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Wane ne akan layi daga wanne gari?
Alhassan daga Libya, an sha ruwa lafiya malam.
Lafiya kalau. Wane daga Libya?
Alhassan daga Libya.
Abakar, na'am. Ya sallah a Libya, an kammala lafiya?
Alhamdulillah, an sallah lafiya, an sha ruwa lafiya.
To menene tambayar ka in akwai?
Kamar sai ka isko mutum kawar da yamma sabuki sallah.
Kamar akwai hayaniya inda kake, ko za a rage karan talabijin?
Kamar da yamma sabuki sallah, kamar mutum ya je sallah ya isko liman ya sami raka'a guda, to kai in ka zo kana iya biya shi sallah.
Ok, masubuki kenan.
Eh, wanda ya sami raka'a guda tare da liman, kai sai ka zo sai ka bi shi.
To shi kenan, insha Allah. Akwai wata tambayar ko babu?
Bayan ka bi shi kuma sai wasu mutane suka zo bayan da kuma aka ƙara aka bi shi har ya zama to shi ma zan liman.
Na'am. To akwai wata tambayar ko babu?
Shi ne dai tambaya na, Allah ya saka da alheri.
To mun gode ƙwarai da gaske. Malam Bakar yana tambaya daga Libya hukuncin sallar wato wanda aka rigaye shi. In Allah da kafin mu je ga amsan nan za mu tafi hutun rabin lokaci, sai ku zauna a akwatin gidan talabijin ɗinku, in an dawo insha Allahu za mu amsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa masu kallon mu da masu sauraro, muna muku da barka da dawowa a filin bayan tafiya hutun rabin lokaci. In ba manta ba, kafin mu tafi akwai wanda ya tambaya akan hukuncin sallar wanda aka rigaye shi, wato salatul masbuk. Mutum ya zo ya samu liman yana sallah, kuma sallar nan an rigaye shi da wasu daga cikin raka'o'i. Bayan an yi sallama ya tashi yana cikawa, sai waɗansu suka zo su kuma su yi sallah ba, sai suka zo suka yi niyya suka bi shi wannan sallah. To shin ana yin wannan koko ba a yi? To babu shakka malamai sun dare gida biyu, sun yi wato saɓani a kai. Akwai waɗanda suka tafi akan ba za a taɓa bin shi ba, akwai kuma wanda suka tafi akan za a bi shi. Ijtihadi ne duka daga wajen malamai. Wanda suke ganin za a bi shi sun kafa hujja da cewa inda zai zo ya zama masabuki ɗin, kuma sai ya zo ya samu sahun gaba ko yana bayan liman, sai sallar liman ta lalace ko alwalarsa, sai ya miƙa hannu sai ya jawo wannan masabuki ɗin, ai kaga zai wuce zai musu sallah. Saboda haka idan shi ya yi sallan, ai kaga dai wancan da suke bin shi sun bi masabuki ne. Wasu kuma suka ce a'a, ai idan aka ce wanda suka ce kuma ba za a bi shi ba, suka ce a'a, ai in an yi haka gaba ɗaya sallan ma ba za ta ƙare ba kenan, domin ko da yaushe wannan ya zo ya samu an bi, an ma rusa harkar masallaci, an ma rusa bin liman da aka ce an sanya liman dan a yi koyi da shi. Saboda wannan zai zo a makare, zai fara bin liman, bayan liman ya idar zai tashi yana sallah, wasu ma su zo a makare, shi ma wannan in ya idar wasu ma su zo a makare, kenan za a ci gaba da yin sallar har yanzu. Saboda haka magana ingantacciya ita ce idan ka zo ka samu masabuki yana yin sallar shi, kai ma kai taka, shi ya cika tashi, kai kuma ka fara sallaka, don ka fita daga cikin wato dukkan kokwanto, ka fita daga cikin matsaloli, ka shiga cikin wato saɓani da ake ciki. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Muna bayani akan, kafin wani kiran ya shigo, muna bayani akan fa'idoji na wato watan azumin Shawwal. Fa'idoji na watan azumin Shawwal: da'a da biyayya da mutum yake yi a kullum, yana yi ne saboda yana buƙatan Allah Maɗaukin Sarki ya ƙara bashi ƙarfin gwiwa. Muna bayani akan ita sallan, ita azumin, shi azumin sitta Shawwal yana daidai da sallan nafilfili da mutum yake yi kafin farilla ko kuma bayan farilla. Don haka idan aka samu wani naƙasu, akan cike shi da shi. Wane ne akan layi?
Salamu alaikum.
Alaikum salam tullah. Wane ne daga wace ƙasa?
Mani ne daga Saudiya, malam, kuna lafiya?
To malam Mani, ya gajiya?
Wallahi alhamdulillah lafiya, an sallah lafiya.
Da fatan an yi sallah lafiya.
Alhamdulillah. Ina tambaya ne akan sitta Shawwal.
Sitta Shawwal.
Aiwa.
Na'am.
Mutum ya yi guda biyu sai ya fara jin bai jin daɗi da cikin shi, yana yiwa ya tsaya in ya ɗan samu sauƙi ya ci gaba ko?
Masha Allah. Haka shine tambayar ka ko akwai wata?
Eh. Eh, lalai insha Allah ita ce tambaya.
To mun gode Malam Mani.
Eh, insha Allah.
Kamar yadda muka faɗa ɗazu, akwai wani akan layi?
Eh, ina ji.
Wane ne akan layi?
Eh, akwai.
Na'am.
Eh, ni ne Alhaji Abubakar ne da Gombe.
Omanin ne?
Alhaji Abubakar da Gombe.
To Alhaji Abubakar daga Gombe,
Eh, daga Gombe.
barkanmu da sallah.
Yawwa.
Menene tambayar ka?
Arman lafiya.
Alhamdulillah, mun gode ƙwarai. Yaya ruwa a Gombe, ana ruwa ko zafi?
Alhamdulillah, wala alhamdulillah. Muna yanzu ma muna cikin hadiri an fara da mai
To mun gode Allah. Akwai tambaya?
Eh, tambaya na shi ne yanzu ka bayani akan zakatul fitr.
Na'am.
To bayanin da kai akan zakatul fitr.
Zakatul fitr. Na'am.
Mutum ne yana da halin fitarwa.
Na'am.
To sai Allah ya sa ya shafa'a har aka yi sallar idi aka dawo bai fitar ba.
Na'am. Shikenan?
Eh, har aka yi sallar idi bai fitar ba, to ya matsayin fitarwansa ba an yi sallah?
Masha Allah. To Alhaji Abubakar, za ka ji amsarka bi izinin Allah ta'ala.
Eh.
Na gode. Akwai wani kuma kan layi ko?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Wace ce akan layi?
Ina wuni malam.
Lafiya kalau.
Ina gajiya.
Mun gode Allah.
Sannu iko malam, ina tambaya ne akan
Dan rage rage karan talabijin ɗin kaɗan ko?
to za a rage. Yawa. Rage kuku. Ai. To malam, ina tambaya ne akan wannan umara da aka ce an mace ba malami za su tafi kamar taron su, za su taron mata. To shine nake kamar ko da tana da muharramin kenan za ta iya tafiya tare da taron matan, kuma kamar matan taron kamar mutum nawa, mutum uku ne huɗu ne ake so, shi ne nake tambaya a kai.
Aha. To madalla, madalla malama, duk da baki faɗi sunanki ba.
Eh, na sunana Asma'u.
To Asma'u.
Eh, wato malam, tambaya ta ta biyu wannan kamar a kan wannan sallar wannan ta musafir ne, wannan tafiyar sallar mai bulaguro, kamar in ka kawo daga gari ɗaya haka za ka yi kwana 3 a nan garin, kuma hallo za ka yi gaba kai kwana 3, to duk zai yi ka riƙa yin kasuru, jami'i da kasur?
Na'am.
Shi ne tambaya ta na biyu. Eh, kamar yanzu ka tashi daga gari za ka je kamar gari biyu, kuma an kai ɗaya ba za ka sake ba a kai gaba.
To mun gode. To mun gode malama Asma'u.
Yau.
Insha Allah ta'ala zaki ji amsarki insha Allah ta'ala. To yan uwa, kun ji yanda bayan Allah suke tambayoyi masu matuƙar muhimmanci. Malam Mani yana magana akan sitta Shawwal. Mutum yana cikin yi sai rashin lafiya ya kama shi, ya yi kaman guda biyu sai ya yanke. To babu shakka rashin lafiya yana daga cikin wato hadisin da muka ambata ɗazu, wanda duk yake wata ibada sai rashin lafiya ta bijiro mishi, ko kuma ya yi tafiya sai ya yanke, ko kuma ya tsufa ya zama ƙarfin shi ba zai iya yin wannan ba, to Allah maɗaukin sarki yana sa a rubuta mishi ladan wannan ibada. Matuƙar rashin lafiya ne ta hana ka, koda baka iya ka ƙarasa ba, to ana ƙaddara cewa za a rubuta maka ladan wannan azumin sitta Shawwal kamilalle bisa ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana. Wannan yake nuna mana irin yalwa da faɗi na addinin musulunci da kuma rangwame da Allah maɗaukin sarki yake wa bayinsa. Sai kuma Malam Alhaji Abubakar daga Gombe da yake maganan zakatul fitr ga mutumin da yake shi yana da shi, ba wai bayi da shi ba ne, amma kuma ya sha'afa bai samu ya cire ba har sai da aka dawo daga idi. Menene hukunci? To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa zakkar da aka cire ta kafin a je idi ita ce zakka, wacce aka cire bayan idi to ta zama sadaka. Saboda haka ba za a kama shi da laifi ba Saboda Allah maɗaukin sarki yana cewa rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana. Ya Ubangiji, kaka kama mu da laifi idan muka yi mantuwa. Kaga idan mutum ya yi mantuwa ya sha'afa, haka ma sallah idan mutum ya yi mantuwa ya sha'afa, kaga wajibi ne ya yi ta, amma bai yi ta ba har lokacin ta ya fita, kaga zai rama ta. Wannan zai cire zakka, zai cire, amma ya cire sadaka, sai dai laifin da za a kama da shi ne cewa bai cire wancan zakka ba, shine Allah maɗaukin sarki ba zai kama shi da wannan laifi ba. Asama'u da ta yi magana akan abubuwa guda biyu, tambayoyinta ɗaya akan wacce za ta fi umra ko aikin haji, an ce sai da maharami, sannan wannan maharamin daga mutane, in kuma babu maharami akwai taro na jama'a. Wannan shine. To wannan gaskiyar magana ita ce maganan tafiya da maharami ita ce mafi inganci. Maganan tafiya taro na jama'a da shauransu, a mazhaban Malikiya ta ba da wannan sauƙi, kuma bisa ga yadda yanayi yake hakan ake tafiya a kai. Ba a haddade iya mutane ba, an dai ce jama'a, taro wanda suke amintattu waɗanda za a iya tafiya da su. Kuma idan mace tana tafiya tare da mijinta, me fa'idan kuma ta je ta shiga cikin taron waɗansu jama'an ta tafi ta bar mijinta? Su tafi tare da matarsa. Ana tsanantawa ƙwarai akan wajen tafiya irin wannan, saboda wanda suke tsananta sun kafa hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ga ɗaya daga cikin sahabbai ya tafi zai je wajen jihadi fi sabilillahi, an rubuta shi daga cikin sojoji da zai tafi yaƙi fi sabilillahi. Kun ga dai mahimmancin yaƙi fi sabilillahi, amma sai ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matar shi an rubuta ta tafi daga cikin masu aikin haji. Manzon Allah ya ce a cire shi daga cikin masu tafiya yaƙi, ya bi ya je tafi tare da matarsa su je su yi aikin haji. Wannan ya nuna mana wajabcin tilas mace in za ta tafi aikin haji ta zama ta tafi da muharraminta. Irin waɗannan muharraman da ake makalawa na umra ɗin da shauransu na shakiyanci, a ce mutum an haɗa shi da matar da ba tashi ba, a ce wai matarsa, wai matar biza ko matar kaza. Alhamdulillah yanzu e-passport ɗin nan ya jawo an samu sauƙin waɗannan abubuwa, amma duk da haka ana yi. Ku kun fi mu sanin me ke faruwa a irin wannan lokaci. Idan mace ta tafi da mutumin saurayi wanda yake miji ƙarfi kuma ba mijinta ba kuma suna tare. Akwai wata tambaya ɗin da ta taho. Wane ne akan layi?
Salamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum salam. Wace ce kuma daga wace ƙasa?
Ummu Mansur ce daga Saudiya.
Ummu Mansur?
Aiwa.
To.
Yau za ka tambaya. Ina da tambaya guda biyu.
Bismillah Ummu Mansur.
Aiwa. Tambaya ta ta farko ita ce kamar mutumin da yawa matarsa furuci ya sake ta saki bakwai.
Saki bakwai ko?
Kuma saki bakwai.
Na'am.
To kuma wannan furucin da ya mata saki bakwai a zaman saki nawa yake?
Na'am.
Kuma a yayi wannan furuci in ya nemi shi koma, ya halatta ta koma masa ko ya haramta sai ta yi wani auren?
To masha Allah.
Kuma tambaya ta biyu, mutum yana da matansa biyu, yana bin ɗaki kwana biyu. Ya kwan biyu a ɗakin wannan, ya fito kuma ya koma ɗakin wannan ya kwan ɗaya. Sai bulaguro ya kama shi. Kuma ya yi bulaguro, in ya dawo ita mai kwanan nan ɗaya zai cike mata kwanan ta tukun ya tafi gaba ko shi kenan ya wuce.
To mun gode Malama Ummu Mansur.
Eh, Allah ya saka da alheri.
Ya yi kyau sosai, tambayoyin ki sun yi ma'ana.
Allah ya kwana.
Asma'u, har yanzu muna ina fara kina tare da mu. Akwai wata kan layi? Wane ne? To ya yanke.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam tilawa muke tare da shi?
Muhammad. Assalamu alaikum.
Malam Muhammad daga ina? To Malam Muhammad, in ka sake samu ka dawo. Malam Asma'u, wannan shine za a tafi tare da maharami, wannan shine magana ingantacciya. Dole ne, kuma mun san irin shakiyancin da ke faruwa idan mace ta tafi, ko da na alhazai ne aka ce an tafi an sa an haɗa waɗansu sun tafi, sai ka ga mutum ya kama hannun matar wani ya tafi, wai an haɗa su a yi matarsa ce ta biza ko kuma shine maharaminta. Wannan za ka wa Allah bayani, domin akwai wasa da sha'anin addini a wannan wuri. Kar mutum ya ɗauka cewa Allah ya ƙyale ka sakaka kana gani. Duk wannan masifun da kuke gani suna ta faɗowa ƙasashe saboda an kauce wa Allah maɗaukin sarki, an bar dokokin Allah, shi yasa Allah yake ukuba don mutane su gane su dawo kan gaskiya.
Tambayar ki ta biyu, Malama Asma'u, ce sallar kasaru. Idan mutum zai kasaru, za shi wannan gari ya kwana uku, wancan gari ya kwana uku, wancan gari ya kwana uku. In dai tafiya ce ta kama ki, Malama Asma'u, za ki ci gaba da yin kasarunki ko da shekara za ki, in dai kina tafiya ne, to wannan babu laifi. Duk inda ka je za ki ci gaba da kasarunki, duk inda ka je za ki ƙasar har ki dawo garin da kuke. Ummu Mansur, mai shika ya ce ya saki matashi har saki bakwai. Ana maganan saki uku ma ana rikici a kai, balantana kuma saki bakwai. Inda a wurin da ake shari'a ne, to shi kenan sai a ebi, sai a ce to an ɗebi uku a ciki, tunda har ya kai bakwai, to an ebi uku a ciki, shine shari'a ta yadda. Shauran hudun kuma sai a masa bulala, gobe ba zai sake cewa ya wuce ya washe. Wannan ba wai ita matar yake wa gatsali ba, shari'an yake wasa da ita, addinin musulunci yake wasa da shi. Saboda haka an ce ma kar ka yi saki ukun ma, to kuma ka zo ka ce ka yi har bakwai, to ai ba ita kawa ba, Allah kai nan kakewa, Allah ne ya shar'anta wannan abu. Saboda haka kar mutum ya yi wannan. Saboda haka idan mutum ya yi wannan uku za a yi ba wani magana, uku ne. Ukun nan kuma shikenan sai ta je ta yi aure, ta zauna da wancan mijin aure ingantacce, mijin ya san ta, ya mace ta san shi namiji, kuma tasu ta haɗa su sun rabu, sannan in zai dawo ya aure ta, ya dawo ya aure ta. Ko wancan da ake magana akan shika uku a lafazi ɗaya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama a zamanin shi yake mai da shi shika ɗaya, a zamanin Sayyidina Abubakar yake mai da shi shika ɗaya, a zamanin shekara biyu na farko na khalifancin Sayyidina Umar yake mai da shi shika ɗaya. In muka duba yadda ake shika a Najeriya, wannan malamai suka ce sai a duba idan al'adun mutane dama da an yi magana su shika ne, to ko da wasa ya ce ya sake ta saki uku, saki uku ne kawai, ba wani magana. In ba haka ba sai a mai da addinin Allah wasa. Ko da wasa mutum ya zo ya ce ya saki mata saki uku, to a bashi akan saki uku. Amma idan al'adun mutane ba sa yin haka, ba sa wasa, nadir jiddan a samu mutumin da zai ce ya saki matarsa ko ma ce ya sake ta saki uku. To idan an sami irin wannan sai a yi hukuncin Sayyidina Abubakar ko a yi hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam a iya cewa hukunci ne guda. Wannan a fatawa kenan. Amma idan aka je wajen alkali, to mazhaban da ake amfani da ita a wannan ƙasar ita ce za ta yanke hukunci. Kaga mu in kai magana a can ƙasar Hausa, mazhaban Malikiya ne. Kana zuwa kace kai uku, alkali zai ce maka uku ne, shikenan. Kuma alkali yanke hukunci, an gama, ba wani magana kenan. Sai mutumin da yake da tambayar ki ta biyu, mutumin da yake da mata guda biyu, sa'an nan kuma sun dace ana yin kwana biyu biyu, ya yi kwana biyu a wannan ɗaki, zai tafi ya je kwana ɗaya a wancan ɗaki, sa'an nan sai ya yi tafiya, in ya dawo ya za a yi? To malama, sha'anin auratayya an bar wa masu aure wato salahiya, an bar musu dama su zauna su tantance su dace. Asali idan mutum ya yi tafiya, idan ya dawo kwanaki sun rushe. Wannan shine asali. Idan namiji yana da mata ko guda biyu ne ko uku ko huɗu ko ma kwana nawa nawa ake yi, idan ya riga ya tafiya, to idan ya dawo dukkan kwanakin sun rushe, zai zaɓi inda yake so ne ya shiga ya zauna. Amma wannan sai yake kawo matsaloli. Da haka miji da mata ko masu mata sukan zauna su yi yarjejeniya. So shikenan, yaya kuke so mu zauna? Idan kun yarda cewa to shikenan, duk tafiyan da na yi na dawo inda nake nan zan koma, to nan zai koma din. Wane ne akan layi?
Idris daga Libya, malam.
To malam, menene tambayar?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau Libya kun ƙwace.
Malam, muna tambaya ne.
To ci gaba, ci gaba, kan cinye maka lokaci, lokaci ya tafi.
Haka, muna tambaya ne akan mutum wanda a cikin watan azumin Ramadan ya kasance shina kallon fina-finai haka na batsa.
Na'am.
To sai kasance ana ce mai da wanga kallon fina-finai na batsa inda istighfari ya yi ya hiye ma alheri da wanga kallon fina-finai.
To shikenan.
To amma kallon fina-finan da suke sai bayan ya sha ruwa ko bayan sallar tarawih na shika wannan kallo, ya matsayin azumin shi yake? Azumin shi ya kare ko kuwa yana da laifi ne a kallon fina-finan da yake?
To masha Allah, to Allah ya saka da alkhairi.
Wa jazakallahu khairan malam, Allah saka da alheri.
To za ka ji amsa na gama da Ummu Mansur. Saboda haka mutumin da yake da mata, idan aka zauna zama suke dacewa, in abin da suka dace akan shi za a tafi. Amma in har ba a riga an zauna an yi ka'idoji ba, ana zaune ne a bisa ga yadda kawai An yi aure haka, to asali shine idan mutum ya yi tafiya ya dawo, ba zai koma ɗakin waccan ba, ba zai koma, zai zaɓi inda yake so ne ya shiga. In ya ga dama zai iya shiga ɗakin wacce yake wurinta, in ya ga dama kuma zai bari ya shiga. Wannan magana ne na shari'a, ba magana ne ta son zuciya ba, magana ne na ya kamata kenan mace ta yi ilimin sanin dokokin aure da tsarin menene wajibinta, menene wajibin mijinta, menene yake kanta, menene yake kan mijinta. In ke kika sani, ita ma ta sani, to shikenan za a zama ba matsala. In kuma akwai wannan, in aka zo, in akwai matsala irin wannan, in aka zo kuma sai ya ce to bari ya muku ƙuri'a, wacce duk ƙuri'ar ta ta faɗo sai ya shiga wurinta. Duka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana wannan, yana ƙuri'a idan zai tafiya, wace ce zai tafi da matarsa, sai musu ƙuri'a, wacce ƙuri'an ta ya faɗo shikenan. Kuma kwa iya zama ku ku zauna ku dace, kamar yadda shari'a musulunci ta yadda mace ta sariyar da wasu haƙoƙinta ga mijinta don saboda su zauna lafiya. Hakanan za su iya zama su tsara, ce to shikenan, duk lokacin da zan yi tafiya zan tafi, in na tafi da wance, to in aka sake wata tafiya kuma zan tafi da wance, in wata tafiya ta zo zan tafi da wance. Ba maganan matsala. In akwai addini, akwai tsari, akwai bin dokoki, ba za a samu mushkila ba. In kuka dace shikenan, dacewanku da shi za a amfani. In ba ku dace ba, shari'a ta ba shi dama ko ya zaɓi abin da yake so ko kuma ya muku ƙuri'a. Muna fata Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Sai mai tambaya malam daga Libya yana cewa bayan azumi, a cikin lokacin azumi an sha ruwa, wasu wato wani yakan tsaya ya zama ya kalli filafilai wanda yake na batsa da shauransu. Wannan yana daga cikin abubuwa na shaidananci, wanda yake ma'ana kenan irin waɗannan mutane suna da cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa wanda bai bar shaidan zurba, bai bar abin da Allah ya hana ba, to Allah maɗaukin sarki ba shi da buƙatan azumin shi, ko ya sha ruwa ko ya ci abinci, da shi da bai hude da nasare duk ɗaya suke. Amma idan har ya riga ya azumin, kuma har aka riga aka kai azumin, wato ya riga ya sauke, to ai azumi baya karyewa bayan an riga an sha ruwa. Azumin shi da yayi, in Allah ya karɓa ya karɓa, yana nan babu matsala. Wannan laifuffuka kuma da yake na kallo, to ba shakka akwai laifuffuka ana nan ana jiran shi. In za a kama shi da laifin, in bai tuba ba, to za a kama shi da wannan laifi, musamman a watan azumi. Musamman Allah ya riga ya bayyana mana cewa da jinka da ganinka da aikin da kai ma Allah zai maka bincike a kai. Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Da ji da gani da ma aikin da zaka yi, niyyar da kake ciki, sai Allah ya tuhume ka, kaga akwai matsala kenan. Amma mutum zai iya ƙoƙari ya yi istighfari. In mutum ya yi kuskure sai istighfari. Allah maɗaukin sarki mai gafara ne, Allah maɗaukin sarki mai yafiya ne, zai iya gafarta masa, zai yafe mishi kuma ya niyan cewa ba zai koma ba. Ina ga cewa lokaci ya mana halinsa, a nan nake cewa za mu dasa aya. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada akan shi, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.